Shi hadisin farko, Uqba ibn Amir shine wanda sahabin da ya ruwaito shi. Shine kuwa Uqba ibn Amir ibn Abbas ibn Amr ibn Adi, ana ce masa Abu Abbas Al-Juhani. Sahabi ne mai daraja cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke da ilimi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi karatu kuma ya ƙoshi da karatu. Shi yasa Az-Zahabi da ya tashi masa kirari a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce Uqba ibn Amir al-Juhani al-Imam al-Muqri sahibun Nabi sallallahu alaihi wasallama wa kana aliman muqri'an fasihan faqihan faradiyan sha'iran kabira sha'ni. Yace sahabi ne mai daraja cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaba ne a cikin sahabbai, babban malami ne makarancin Alƙur'ani, sannan kuma malami ne masanin wato ilimin fiƙihu, sannan kuma mai fasahar iya zance, sannan kuma mai ilimin sanin, mai sanin rabon gado, sannan kuma mai sanin ilimin waƙoƙi na Larabawa, sannan kuma mutum ne mai babban matsayi a cikin sahabbai. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a daga isowarsa Madina. Kamar da shi da kansa yake faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, ni kuma ina kiwon dabbobi. Ina jin labarin ya zo, na bar dabbobin na gudu zuwa gare shi, na ce da shi bayi'ni, yi mun mubaya'a mana. Sai manzon Allah ya miƙo masa hannu, sai masa mubaya'a tun daga wannan lokacin. A wurin ya musulunta kuma a wurin ya karɓi mubaya'a. Kuma lokacin tun yana matashi da ƙarfinsa, don haka ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan ƙarfinsa tun daga farkon musuluncinsa har zuwa wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi karatu sosai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisai, ga irin sunan ya ruwaito, da kuma wato karatun Alƙur'ani, ya gwanance daga cikin manya-manyan gwanaye na Alƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda suka bar garin Madina. Don haka sai ya tafi zuwa Sham. Don haka ya je can kuma duk yaƙuƙuwan da aka yi a zamanin Abubakar da zamanin Umar musamman an yi tare da shi. Ya yi kuma ya yi tsawon kwana har zuwa zamanin da aka yi rikici na zamanin sahabbai lokacin yaƙin Siffin, yana cikin sahun Muawiya ibn Abi Sufyan. Sannan kuma daga baya bayan abubuwa ƙura ta lafa sai koma Masar ya je zauna a can. Kuma ya taɓa ma zama gwamna. Kuma wato mutum ne da wanda ta kowane ɓangare ya taɓa, bayan ilimi Allah ya bashi da kuma wato abin nan ƙarfi da shaja'a na tafiya yaƙi, barde ne a wurin yaƙi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda har ya riƙe matsayin gwamna a Masar. Ka san da duk girman Masar nan ba ƙasa ba ce, jiha ce. Don haka duk ƙasar lokacin gwamna ɗaya ake naɗa musu. So da lokacin duk duniyar musulunci ƙasa ɗaya ce, kowace babban ƙasa sai dai a tura mata gwamna. Kuma Allah ya masa baiwa, ya gina gida a Masar kuma ya zo ya tara 'ya'ya da yawa. To ya tara 'ya'yansa lokacin da ya zo rasuwa ya musu huɗuba, ya musu wasiya. Yake ce da su, ina da wasiya guda uku da zan baku. Da farko, kar ku yarda, don 'ya'yansa ma sun yi ilimi a hannunsa. Ci kar ku yarda ku karɓi hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai a wurin thiqa. Ba kowa ake karɓan hadisi da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinsa ba, sai wanda aka tantance aga ya cancanta. Na biyu kuma, kar ku yadda ku ci bashi a cikin rayuwarku, ko da zai zama kuna ɗaukan mayafi ne ku rataya ko a jikinku ba kwa da rigar da za ku sa, kar ku ci bashi. Sannan wasiyata ta uku gare ku shine kar ku zama mawaƙa kuma kar ku rubuta waƙa, saboda kar hakan ya shagaltar da ku akan Alƙur'ani. Saboda ya gwada waƙa ya yi nisa a cikinta, sai ya fahimci cewa tana rage wani abu na rabonka a cikin Alƙur'ani. Don haka ya ce ku kar ku yi haka, ku bar waƙa ku riƙe Alƙur'ani. Waɗannan su ne wasiyoyi guda uku da ya musu. Ya rasu kuma a ƙasar Masar, kuma an binne shi a shekara ta 58 bayan hijira, kuma yana nan a cikin babban makabartar nan ta Masar, inda aka binne da yawa daga cikin sahabban da suke rayuwa a lokacin, Ciki har da gwamnan Masar na zamaninsa Amr ibn al-As, wannan babban general ɗin da ya zama shine jagoran da suka ci ƙasar Masar ɗin. Don haka dai kaburburansu ma suna tare, ko da yanzu inda za ka je ƙasar Masar ka je wannan makabartar da ake ce mata Al-Muqattam, to za ka iya ganin inda kabarinsu yake. Allah Ubangiji ya ƙara yarda gare shi.